Bismillahir Rahmanir Rahim. Murucin Kan Dutse kashi na 53. Ke kantar da halin jaraba wallahi irin naki, ba zan ɗauka miki wannan rainin ba, don ni ba sa'ar ki bace ba. Allah ya baki haƙuri anti, dama na zo gaida daɗi ne na sallame shi zan tafi school ne yanzu. Idan Allah rufe mutane baki, jarababban banza kawai mara tunani. Hindatu zan sa miki yanzu na akan wannan haukan. Ke da yake shigowa idan tana da girki ashe kin fita jaraba kenan ko? Jaraba kuma ai isa ne a gun miji. Ta yi jaraban sai me tunda har kin fahimci jarababbar ce ita. Ya juya inda nake yake cewa ina ga ai ba tsaye da ruwan saman ba har yanzu, ki bari na sauke ki. Ka sauke ta ina? A ranar girkin nawa zaka ce zaka fita da wannan ƙwallon mai kama da mage? Ke fita ki bani guri a nan gurin. Ana muzuru ana shaho a ce wai ana fita karatu kullum. Magana ya yi min zafi don haka na kasa danne zuciya na juyo dan na dan kalle ta ne murmushi na ce ai ko gara dai ni don ni har ina da inda nake fakewa gaftana, kowa ya san inda nake zuwa, ashe fitan ma da ake fiye da sau 10 a je a wuni ashe muzuru da shahon ake yi, sai yau na gane hakan. Dama abin da kake yi shi kake yi tsammanin kowa ma haka yake. Ni ban da lokacin haukanki don ban ɗauke ki cikin masu hankali ba tun farko. Daga haka na juya na fara takun takalmi na yana ba da sauti kwas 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 na fice daga falon. Ko ba komai da yau na bata amsa. Ina jin ta tana hargowa wai faɗan ban tsaya sauraron ta ba, na bar falon na miƙe hanyar fita zuwa inda kowa ke aje motar shi a gidan. Ina ƙoƙarin buɗe mata na ji muryar shi a bayana yana cewa ba na ce ki bari na sauke ki ba. Dawa ne har ya ƙaraso ya jawo motar da zai fita da shi muka shiga. Tana tsaye daga korido tana ta zabga masifa wai ita an ci mata girkin ta. Tana kallo ya ja mota muka bar gidan. Muna fita daga harabar gidan mun ɗan yi nisa na ji wani hawayen baƙin ciki ya sulalo min a fuskata. Dishe sheƙa kuka na yasa ya ɗan juyo kalle ni bai magana ba sai miƙa min hankicin dai. Ban karɓa ba na ji ya murmushi kawai ya ci gaba da tuƙin shi. Har muka kai school ɗin ne godiya zan fita ya ce ƙarfe na zan dawo ɗaukan ki. Na ce 4 a taƙaice na fice daga motar. Ban ji ya tayar da motar ba ni ma ban juya ba na shige ciki don ruwan da ya dawo da ɗan ƙarfi. Rana haka na wuni a cikin ɓacin rai har foye sai Hamza direba ne ya zo ya ɗauke ni. Ya ce mai gida ne ya ce ya turo ni ya ce in zo ɗauke ki. Na dawo na fara shiga wurin anti na gaida ita ban tsaya ba na wuce fat ɗina. Ina cire kaya gaji ta shigo take cewa da ni ashe kin dawo. Na ɗan ƙaƙaro murmushi a fuska na ce na dawo na duba kicin ai baki ciki. Ta ce abinci fa bari na kawo miki nan. Na ce a'a da kin bar shi idan na yi sallah zan fito sai na ci. Har ta juya kamar za ta fita sai kuma ta ja ta tsaya ta ce Rama ki haƙuri akan shirin matan gidan nan dama haka shine ake shin ai. Ɗazu bayan fitanki an yi faɗa sosai kace kace da mai gidan da Hindatu har sai da mahaifanta suka zo gidan nan. Murmushin takaici na ƙaƙaro na ce da ita na gode kawai. A raina kuma na ce ashe shi sa daɗi bai zo ɗauka na ba dan kanshi kenan. Bai zo ɗauka na da kanshi kenan ba. Bayan na fito na shiga gurin anti tana zaune falo na gaishe ta. Na samu kujera na zauna na ɗaga kaina sama ina tunani. Muryar gaje na ji tana cewa ga abincin kirama na karɓa tare da sakkowa ƙasa na zauna saman kafet ɗin tsakiyar falo. Cibi biyu na ci sai na ji abincin ya fitar min a raina. Ina ta ɗan juya spoon ɗin na kasa cin abinci alamar da ina cikin damuwa. Rama na ji muryar anti na kira na tace kada halin matan nan ya tayar miki da hankali a gidan nan, haka halin sa yake ko da yaushe. Hawaye ne masu zafi suka fara zubo min shara idanuwa na tace na san zaki ci gaba da cin karo da abubuwan ɓacin rai masu zafi ko yaushe a cikin wannan gidan. Amma idan kin fahimci halin kowa zaki iya zama da su da halin su. Dan su a kullum burin su ne su ga rayuka ya ɓaci kawai. Ba su ƙaunar su ga Bestie yana hulɗa da wata mace ko da tsakanin su ne bayan su. Na ji abin da ya faɗa da ke da kuka je gaida Hajiya wanda ban ji daɗin haka jin hakan ba. Sai dai na yaba da kaifin hankalin ke da kika nuna a gaban ita Hajiyar da kuma shi kanshi mai gidan. Haka da kika ya nuna cewa nan gaba ma za ki iya haɗiyan duk wani fitinan da zai bullo a gidan nan ko a gare mu. Rama sanin kanki ne ba da wani buri a duniya da ba da buri a duniya da ya wuce daga yaran nan sun samu ingantaccen rayuwa da kulawa yadda ya dace. Wanda alhamdulillah zan iya cewa mun samu ko yanzu. To ni dai banda ta inda zan raina miki akan irin kula da ke ba yaran nan. Wanda tun yanzu ma sun ɗauke ki tankar ni a gare su. Aikin da ke gaban ki shine na Bestie wanda ya kamata ki ƙara ƙaimi gurin ƙara fahimtar halin da yake ciki a gida da waje wanda yana da matuƙar buƙatar taimako da support ɗin mace ta ɓangaren shi. Zama zaki Rama zaki iya yin komai idan har kin saka hakan a ranki. Na san cewa yanzu ni ce ke maki shamaki akan komai da ke don kina kawaici akan hakan na sani. Ina mai roƙonki da ki saki jikinki, kada ki amfani da ni ki cuta wa kanki. Ki ƙwato haƙƙinki ga kowa da ke son naka saki a gidan nan cikin hikima da basira. Ba sai kin faɗa ba a fili ba. Akwai hikimomi na mata kala daban-daban wanda zaki iya domin ki ga ba zan tsaya akan koyaushe na ce sai na tsaya a bayan ki ina faɗa ba. Kin ga sai a ɗauka ni ce nake saka kina yin wani abun ko? Yau ai babu daɗi a gidan nan. Yau an yi babu daɗi a gidan nan tsakanin Bestie da Hindatu. Har sai da mahaifanta suka zo wai akan me zai a fita da ke bayan ita ce da girki.
Don haka ina son ki nutsu ki kiyaye duk abin da zai kawo shiga haƙƙin wani don ki samu bakin magana idan haka ya taso a kanki. Sai lokacin da daure ne magana yana cewa, anti, ban san me na tsare wannan matar ba. Nan ne na faɗa mata irin abubuwan da take yawan yi min tun shigowa na cikin su. Rama, na san komai, bani dai magana ne kawai dan na ga kina da fahimta irin wanda ake son mace nagari ta dinga yi. Ba kawai shi zaka tsaya kana mai da martani ba akan abin da ake maka ba. Sai idan ka tara rana guda ka tsiyaye shi, yafi zafi ga kishi. Yadda kika rufe ido kika bata amsa ɗaya da ya dace da magana da ta faɗa miki, magana ɗaya yasa ta hauka cewa ma ita ce ta fara faɗa miki shi. Idan mata ne don neman fitina da son musgunawa, yanzu ta yi wa kanta. Ai dan ta jawo kanta, saboda an saka doka a gidan babu mai fita nan da can ba da izinin miji ba kuma. Kamar yadda suka saba a baya, sai dai mace ta haka da kai ta fita kawai duk inda ta ga dama. Babu mai magana bayan sun saba da haka. Gashi yanzu an saka dokar ta ɓaci a gidan, kin ga sun jawo kansu kenan, ba wani bar su ne masu fita ba wani ba dama. Ki haƙuri don Allah, kin jira ma, kada ki sa kanki damuwa akan komi a cikin gidan nan. Ki saki jikinki kamar kowa a gidan nan ki yadda kowace mace ki a matsayinta na mata a gurin mai gida. Ba wai ina zuga ki ba ne ba ki rashin mutunci ga mutane, a'a, ki dai nuna ke ma fa mace ce, shine zai kwato ki ga wayan nan, don fa ba fasa za su yi ba domin halin su ne. Amma idan fa kin faso, ke ma za ki samu sauƙin cin fuska irin nasu, za su rage miki shaƙiyancin sosai, za su san kin iya ke ma. Ni a ce zuciyata na gamsu da bayanin ta kuma na gane me take nufi da maganarta. Nan dai na ta tunani ina ɗan juya spoon ɗin da ke hannuna a cikin plate ɗin a hankali. Na ji abincin ma ya fita min a rai. Idan mama a ta ɗauko min shi ya ɗan kawar min da damuwar da nake ciki. Nake faɗa mata na so Fatima yar wurin mai gari ta ɗan zo min zama na kwana 2, sai dai ban faɗa mata ba ne ba kawai. Ta ce ai haka yana da kyau Rama, don zama da naka akwai daɗi sosai wallahi, gashi yanzu na ga wata yar kunya da shakku ya shiga tsakanina da ke sosai. Dago na ce kai anti, ni kuma? Ta ce ke bana Rama, in ba haka ba me zai sa ki ɓoye mana abin da Hajiya ta yi miki da wanda matan gidan nan ke miki yanzu? Na ce ba haka ba ne ba anti, bana son kina fama da lalurar ki da kuma ƙara miki wani akan. Ni dai da Allah ya nufa da faɗin hakan sai na ji da shi. Ta ce haba Rama, ya kamata fa ki gode mini. Ga ki ga daɗi. Kunya ya kama ni sosai, na dukar da kaina a jikina na ce kai anti, idan kuma ban yi baki ce ban miki mutunci ba fa ko? Ta ce cikin dariya to ai ni dai ban ce komai ba. Da kina gida kika ga yadda yau ɗin nan daɗi ya haukace da faɗa a gidan nan, da kin sha mamaki wallahi. Na ce anti, ba dai a kaina ba. Kan sai dai in wani abin can dama ya haɗa su. Wannan matar tashi da yake ji da ita, ko fa tana abu a gaban shi daɗi baya ɗaukan mataki, sai dai yayi kamar bai ji ba ko bai gani ba. Ta ce lallai da sauran kirma, Allah ya taimake ki. Baki da rawar kai da kin gane kuranki ai. Ki sai yadda take taka musu burki ba ne ba. Bai ɗau yi wa wata wani abu ne a gaban wata ba, haka nan sai in kuna ku biyu za ta gane kuranki ne. Ai idan ki mai ba daidai ba. Shi bai mutum ne mai bauɗaɗɗen ra'ayi. Abu mai girma bai fiye ɓata mishi rai ba sai ɗan ƙalilan abu, don haka ki taka tsantsan da halin shi don wata rana. Ta ce ashe haka daɗi yake, bar na ƙara shiga karatun na natsu da shi kada na faɗa wata rana. Kafin ta magana ƙamshin turaren shi ne ziyarci hancin mu, sai muryar shi da muka ji yana faɗa. Besi, yau kuma gulma na kike yi da ƙanwarki haka da kanki? Besi kike gulma na? Ta ce rufa min asiri don Allah, mu ba gulma muke ba, hirar dai duniya kawai muke da 'yar uwata. Ta ce in baki hankali ba wannan mai kukan banzan yanzu za ta jike ki da hawayenta don ba ta da aikin yi sai saurin hawaye. Kan ɗan magana kaɗan. Ta ce Rama, ai ba dai shagwaɓa ba a nan. Ita kuka junior kuka, shi ko Nasir ɗanta zuciya. Na ce kai anti, har da ke ma gurin mun wannan shaidan haka? Ni kan ina na yi kukan junior mai kukan banza? Ya ce ina na yi kuka junior dai mai kukan banza? Ya ce see you, ni wannan kukan ai na kusa maganin shi don na tsani ga ana kuka haka nan. Dan ɗago kai da shin kallon mai kama da shauƙi da ban san ma na yi ba. Na ce ni dai an sa ni gaba wallahi cikin shagwaɓa. Muka haɗa ido da shi yana tsaye saka hannayen shi ga aljihun wandon shi. Wa ya sa ki gaba? Ya ce min yana min wani irin kallo da bai ma san yana yi ba cikin su. Zaune nake dama irin zaman darshan ina na miƙe ƙafa na ina ɗan kaɗawa a hankali, ban yi magana ba sai yunƙurawa ne zan miƙe na fice na ba su guri. Sai ja da faɗa jikin shi wani irin muka ji dukkan mu. Anti da wani abu ya ɗan tsikar zuciyarta dan ta shigowar shi, da sauri ta kawar da kanta daga ganin runguma da daɗi ya don ba za ta iya jure kallon hakan ba ga idanta ba. Gashi ya riƙe daidai ƙirjina ya matse ni a gaban shi yana faɗin ina zaki, sai kin faɗa min suwa suka saki a gaba. Nace cikin sigar ƙauna. Cikin sigar ƙauna yake riƙe da ni, wanda ina ganin ya ma manta da tana gaban shi ne anti a lokacin. Murya anti ke faɗin ni kan bar na baku guri kada ido na ya gano min abin da ba shi ba a nan. Da sauri ya sake ni ya juya gare ta yana faɗin ki ba mu guri dan me ke kuma dan na riƙe kanwarki a gaban ki.
Zaki wani tashi, me hakan? Tace kai ka ji ka bestie kuma da wani fasara dai. Ni dai ban ce ba, bari na bar ku kawai na ce ma ko. Hankalin shi na gurin anti na samu na sulale falo da na fifat ina da sauri. Ni ma ban ji daɗin kama ni da ya ba a gabanta ba, dan ya bar ni da nauyi da kunya sosai. Sai da ɗan juyo ne ya ga har na fice daga falon, bai sani ba lokacin. Ta ce na kamar ka manta ina gurin ne, ai zaka saki layi. Ba matarka bace ba, ina hana ka rungumar abinka ne? Murmushi cikin ɗan jin nauyi da kunyanta, ya san shi ma ya ɗan saki layi a haka ɗin da ya ce kuna dai da matsala ko mata wallahi. Ɗan riƙe ta da na yanzu kuma har kin ji zafin haka bayan ke kika halasta min ita a ga haka ɗin. Maganar dai kake son yayi nisa kawai na ga alama, amma ni na isa na hana ka rungumar Rama ne? Kashe girgiza kawai juya fita daga falon nata, ita ma bin shi ta da kallo dan ta san ya kamu da tarkon Rama sosai. In ba shi ba bai taɓa riƙe ko hannun wata mace ba a gabanta ba haka, balle kuma runguma. Yana fitowa falon ta har zai wuce, sai wata zuciya ta ce ya leƙa fat ɗina kafin ya bar gidan. Ina zaune tun shiga na fat ɗin saman dogon kujera, na ɗan rufe idanuwa na ina kallon yanayin fuska antina cikin rashin jin daɗin abin da daɗi ya mana a gabanta. Ban ji shigowar shi ba sai jin da nai ya riƙo ƙirjina na saurin buɗe idanuwa na da sauri na gan shi duƙe a gabana. Me yasa kika gudu muna magana kuma shine zaki bar mu ki taho nan ki zauna kuma? Nace daɗi, a gaban anti fa ka riƙe ni hakan, ka san ranta ba zai yi daɗi ba a yadda ka riƙe ni. Yace and so what? Har da riƙe ki kuma ba zan yi ba a gaban wani ba don ina tsoron a kira ni Mrs. Lover. Lover ko me? Nace hakan ba daɗi ba ne ba ai daɗi ba za ta ji daɗi ba, kai fa mijinta ne na aure mata, kuma kaga ita ma matar ka ce fa. Yace ba mai hana ne da nake so a gidana. Yana magana yana ƙoƙarin ƙara cusa hannayen shi a cikin ƙirjina a lokacin. Sauka hannun shi ya sa lumshe idanuwa na tare da faɗin wash, dole daɗi ka bari, ba fa a guna kake ba yau. Yace shine aka ce dan bana gunki kada na yadda raina ke so da gidana ko? Bai daina abin da yake yi ba sai ci gaba da ya ƙara yana ina lumshe idanuwa sosai. Da ƙyar na buɗe baki na nace da shi please daddy, ka bari mana don Allah, haka ba kyau fa. Da kyau ya ja ne matse ni gama jikin shi ya ce haka ba kyau sai me ke da kyawu aka ce miki? Rama, I'm in need of you. Ina buƙatar ki, ina son sha'awan, ina son shan wani abin sosai a jikinki, ina jin daɗin haka, kina da matuƙar daɗi Rama na. Gani yana ƙoƙarin kauce hanya yasa ne saurin ɗan duka na zille daga jikin shi ne ƙasa. Ya ɗan kalle ni a kasalance ce rawar su zaki min? Nace idan inda kake ma yau akwai irin shaye a can daɗi, kada ka sa mi saban Allah fa please. A jin zuciya sake tare da kaɗa kan shi ce ban zata zaki hana ni abin da zuciya ta ke muradi ba, saboda ke na kasa tafiya aiki nan, ina jiran dawowar girkin ki na ɗana sai na wuce. Na ce daɗi, ka jira nan ai ba yawa ya fi mu faɗa ga ka jira ranar ai ba yawa ya fi mu faɗa ga saban Allah, haka babu kyawu ai ka sani. Bai magana ba sai gyaran kwalar rigar shi da ya kawai ya ɗan kalle ne ya juya fita daga ɗakin mu na kawai. Na bi shi da kallo yana jin wani abu a raina, shin daɗin abin da ya min ne ko tausayin halin da yake ciki ne a lokacin, ban dai sani ba dai gaskiya. Daga haka na miƙe na shiga ban ɗaki na ɗauro alwala har na sallah ban ɗaga ba. Ina wurin a zaune, kunya da nauyin yadda zan fuskanci anti nake ji a lokacin. Babu yadda zan yi, dole na miƙe ina sanye da hijab mai hannu a jikina na nufa ɗin yara na samu sun da lokacin. Na shiga suna gani na saka yau kaina kallo ɗaya na yau Junior na fahimci bai jin daɗi. Da sauri na ƙarasa gun su na ɗan riƙo shi ina tambayan shi me ke damun shi ne. Sai ga uwar ta fito daga ɗaki, ita ma bata wani kwaɓe hijab ɗin jikinta ba. Ta dai da ta sallah take cewa ni na koro shi ina sallah yanzu ya zo yana damuna. Na ce anti, Junior bai da lafiya ne? Ta ce lafiyar shi kalau yake, fushi yake na koro shi kawai. Na jawo yaron zuwa jikina inda nake tsugune na ce ga jikin shi da zafi sosai. Tana ƙoƙarin gardama na ce me ke damun ka Junior? Ya ce goshi na ke ciwo. Na ce da ina kuma? Ya buɗe baki zai magana sai amai ya zo mai. Shar ya amaye min duk jikina da amai, ban damu ba duk da na ruɗe. Da sauri ita ma ta ƙaraso tana cewa ikon Allah, har ina gardama ashe ko bai jin daɗin jikin shi. Haka ban yi ta kaina ba sai da na tuɓe yaron na goge mai jikin shi na ce ga Allah ɗauko min rigar shi da sauri a ɗaki. Ta fice ta ɗauko rigar na saka mai da kwantar da shi na miƙe na cire hijab ɗin da ya ɓaci da aman yaron. Daga ni sai ɗan ƙaramin riga daidai cibi na sai dogon wando da ke jikina, su da jikina ya fito gwanin ban sha'awa da shi. Da ɗan duka gurin yaron da ke kwance ya dunƙule a guri ɗaya, ina ɗan tausa mai cikin shi a hankali. Dadi ne kamar an jiyo shi fara a lokacin ya shigo yadda ya same mu uku akan yaron da yake tambaya. Tun bai ƙaraso ba me yake tambaya me ke faruwa ne kuma. Juya maka inda yake tsaye. Yanayin shigar shi nuna ya dawo kenan ba zai fita ba kuma inda ka gan shi a cikin jallabiya a jikin shi. Anja take cewa bai da lafiya ne sai amai yake ta faman kwararawa tun ɗazun. Ya nufo inda yaron yake ɗan duka gare shi da ƙura mai ido kamar yana nazarin shi. Inda nake juyo yana mai ya same shi yanzu fa na ɗauko su daga Islamiyya lafiyar shi lau. Ni ba da ya kama shi ina ganin sanyi da ake ni da ke a garin haka nan.
Ya ce sai da na yi magana da na gan shi da ɗan riga ƙarami haka a jikin shi. Wannan wani irin hali, wannan wani hali ne irin sanyi da aka yi yau za a sa wa yaro wannan ɗan riga haka nan? Yanzu gashi an ja mai ciwo haka gaban za saboda rashin sanin zafin kai. Don me ba za a kula da yaro ba irin wannan? Gaje da ke daga gefe ita ce ta saka mai kayan a jiki da zai fita, ta ce cikin sanyin murya, wallahi shi ya matsa sai su yake so. Ya ce dan ya matsa shi ne dole sai a su za a saka masa, bai da wasu masu nauyi da za a biya masa ran shi ne haka nan. Ranar mun ga faɗa da cikin ɓacin rai ya ce a shirya shi a kai shi asibiti a gani. Ni dai ina gefe na makure wuri ɗaya don ya bani tsoro yadda yake fama faɗa haka ido rufe kamar yaron ne kawai ɗan shi ƙwaya ɗaya a rayuwar shi. Tare da anti suka fita, sai bayan fitan su ne na sauke ajiyar zuciya. Sai wani lokaci suka dawo gidan, yaron ma ya barci ya sha allura da magani. Na so na kwana gurin shi amma anti ta hana, ta ce na je na huta. Ba gaje nan ba, gobe akwai makaranta kada na wahala. Washe gari tun da safe na shiga dubo yaron yana barci har lokacin na ɗan daɗe a tsaye. Anti ta ce kada fa ki makara Rama. Ko da na je school sai da na bugo wa anti waya ina tambayan ta ko ya tashi ya ci abinci, ta ce gashi ma zaune yana shan tea. Za mu koma da shi asibiti idan babansu ya fito. Haka yasa hankali na ya dan kwanta na ci gaba da karatu na, don Allah ya gani har cikin raina ina matuƙar jin yaran anti a raina. Ba dole na so su ba, so kuma na tsakani da Allah, ni da uwarsu ta yawa hanyar alheri a duniya iri-iri, wani ma ban iya tuna shi. Sai shi da saura na shigo gate ɗin gidan, na kai mota na inda ake aje mota na aje, na fito tare da ɗan tsayawa ina kwaso takardun da na dawo da su daga school ɗin. San ban kula da suna gurin ba sai dariya su ji a lokacin yasa na ɗago kaina. Su biyu ne a tsaye da gani rakiya ta wa ƙawar tata wacce na sha ganin ta tana zuwa gidan gurinta sosai. Da ganin nake ina iya jiyo hirar su, ba wai a asirce suke magana ba, yadda zan ji suke magana. Kai maza ho, shi wai farin fatan ne ya kai shi ga nan ɗin wai ko menene wai? Hindatu ta ce kisa ya ƙauye ɗan ƙauye kamar dabbobi suke, ba san makwancin da ya dace da su ba. Ko ina sai su ɗauka matsayin su ya kai su shiga. Wani irin kwaɗo. Kila haka ta gana a gidan ubanta, zama da cin amana don rainin wayo, ni da girki ki sa miji a gaba ki fice da shi, wai ita karamar yar iska ko? Wallahi jira nake ta ƙara gigin fita da shi ta ga yadda zan mata a gidan nan. Sai ta raina kanta, yar jakar uba kawai. Ni da iskanci da rawar kan da yake a kanta har nake kallon su, ba wai na ƙyale ba ne ba. A banza shiri nake kafin na fara aiwatar da nufi na akan yar abu ta kazan uban yarinyar nan. Zuciya da ya zo min na ƙarasa fitowa daga cikin motar. Ƙawar nata ta ce ashe ba matar so bace ba tunda ya barta tana shiga wannan motar da ya sha jiki. A zuciya na ƙarasa fitowa na aje takardun a cikin mota tare da gyara saitin hijab ɗina. Na ce Hindatu kike ko wane ne? Idan baki aiwatar da nufinki a kaina ba, ashe ba Adamu Kwangila ya haife ki ba. Yar ƙauye nake kuma Allah ya mani zaɓen makwanci daidai da ni, don ban raina kyautar da Allah ya yi a kaina ba. Ni kika zaga, lalle yau akwai bala'i a gidan nan. Na ce bala'i a kanki ke da kika kirawo shi mahaukaciyar banza da wofi. Ke wa kika fi kishi da hauka ne wai? Shiru shiru ba tsoro ba ne ba wallahi. Ke kuma tsohuwar kilakiya na fahimci aure ya gagare ki sai yawon bin gidaje kina kashe aure ko? Mota kika ce ko ba? Kika ce ba canza mu ba ko menene ko? Nace na baki sati 2 ki dawo zaki sha mamaki a gidan nan don kin yi sara akan gaba. Nace dibe ku dan Allah. Idan ni fari ne ya ruɗe shi a kaina, ke me ya ruɗe shi a kanki? Shafaffen baya ko shafaffen gaba, mace haka kamar an ɗaura kara zani da ke. In ba halin aure ba ko auren ma na cinne ma ai ko a kafa daɗi ba zai ja ki ba. Na tsaki na kwashe su na watsar na juya zan shiga na ji motsinta ta nufo ni a zuciya. Shirya ne da nufin tana zuwa ta sha mamaki yau, amma sai na ji murya tana cewa daga nesa, ke ma shigo haka nan ciki ya isa. Tace ke kuma ki kama girman ki ga yarinyar nan. Wannan ya zubar da kai ne, shi fa kishin nan kowa da nashi, amma ya danne kowa ya danne nasa domin a zauna lafiya. Tace ko za ki shigar mata ne don dama ke ce kika tura wa mutane alaƙaƙai ai anti. Tace ban da lokacin hauka ni yanzu. Yanzu ma kira na aka yi na zo. Muna shiga falo wurin Junior da ke kwance na nufa, ina ƙoƙarin ɗago shi daga kwance ina cewa ya jikin Junior, da sauƙi dai ko? An ta ce ya ji sauƙi, ai mun koma da shi ma an mai allura na fever ɗin. Ta ce wai ko Hindatu na da hankali? Mai gadi ne ma fa ya kira Gaje yake faɗa mata ta faɗa mani babu lafiya a waje na fito. Nan nake faɗa wa anti yadda abin ya soma, ta ce ƙyale ta, ai baki san yadda abin, ai baki ya san abin faɗi amma bai san ansar da za a mayar mai ba. Na jima zaune ina lallashin Junior na miƙe zuwa fat ina don na yi sallah. Sai da na yi wanka na fito hira. Ba daɗe da zama ba sai ga daɗi ya shigo falon, fuskar shi babu annuri a cikinsa. Wurin Junior da ke zaune ne fa ya ɗan yi hira da shi can ya ɗago kai ya ce Sade, me ya faru tsakanin Hindatu da Rama a gidan nan ne har ta zagi ubanta? Shiru falon babu wanda ya magana. Ya ce ba tambaya nake ba kun ƙyale ni? Nan babu amsa, kowa ya shiru. Ya ce gaskiya ba zan ɗauki kishi da zagin iyaye ba a gidan nan. Har yaushe Rama ta shigo da za ta dinga zagin iyaye na?
Iyayen na gaba da ita haka cikin rashin sanin darajar su. Ta ce, dakata Besti, ita ma Rama ai matarka ce. Ita da ta fara zagin iyayen nata sun fi nata daraja ne ko kuma menene? Idan da ta riƙe girman ta, ai da bai kai ga haka ba. Mata kenan kullum ba ta son a zauna lafiya? To ita ma Rama ta gaji da cin mutuncin da ake mata ne yau ta tsaya ta rama. Ya za ta zagi iyayenta don ta rama kuma a ce ya zama laifi? Wannan ai zalunci ne, domin uba bai fi uba ba ai. Nan za mu.